Ubangiji ya gayyace mu mu gwada shi. Zan kawo mu zuwa ga don me Ubangiji Allah ya kira mu ya ce mu gwada shi. Ya tsaya gaba gadi, ce ku gwada ni, zan sauko muku da albarku wanda babu iyaka, za ku ɗeba har ku gagara sani ina ne za ku ajiye shi. Shi cikin ci gaba a rayuwa ba shi samuwa in ba tare da gwaji ba. Nakan kwatanta wannan da makaranta ko wajen karatu. Ba za a kara ma mutum wani aji ko a ce ka shiga wani aji ba in ba ka bi ta gwadawa ba. Abin da ake ce da shi promotion. Dukkanmu da muka yi karatu mun ɗanɗana shi. Ba za ka fita daga aji ɗaya ka je aji biyu ba sai malami ya baka gwadawa na abin da ya karanta da kai a aji ɗaya. In ka zo aji biyu ma a gwada ka, in ka ci mai kyau sai ka wuce, in kuma baka ci ba sai ce za ka maimaita wannan aji. Waɗanda suke samun ci gaba a ayyuka da ake ce da shi promotion a ma'aikatu daban-daban na gwamnati, ba za a ƙara maka wani matsayi ba, a'a, sai an gwada nauyin aikinka da ƙoƙari da ka yi nan sai a ƙara maka wani matsayi zuwa gaba. Don mai Ubangiji Allah ya ce ku gwada ni? Domin idan muka sanya a gare shi bisa ga abin da ya gaya mana, yana da niyyar ya ƙara mana ne, yana da niyyar ya ɗaga mu ne zuwa wani matsayi na gaba domin mu samu ci gaba a rayuwa.